Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Girma ya faɗi kashi na 22. A taro na gaba Nuratu ta miƙa ƙoƙon bararta ga Sa'idu na nema a ƙaninta Faruk auren ɗiyarsa. Aliyu mai nasara ma ya nema wa ɗansa Kasim auren ɗiyarsa Aziza. Sannan shi ma baba ya nema Imran ɗinsa auren Haiti. Jan haka bai da gishi ma ya ce ba za a bar shi a baya ba. Ya matso ya zauna a gaban Sa'idu ya ce, Baba Sa'idu, ni ma ina yi wa Abdulhakim kamun Iftihal. Yana Paris, jibi-jibin nan zai dawo. A haɗa da shi shi ma. Gaba ɗaya falon aka sa dariya cikin aminci, yarda da girmama juna. Biki ya yi biki, sha'ani ya yi sha'ani. Ba a Damagaran ba, ba a Yamain ba, ba Sokoto birnin Shehu ba, har Gwarzo ta jihar Kano. Inda a nan aka yi kamun amare a cikin ɗakin Inna Rabi. Angwaye da amare sun gaji tilis har sun soma tunanin shafe wasu activities ɗin don su samu su huta da amaransu, wadda Nuratu ta babbake ta hana musu koda jin ƙamshinsu. Hayatu ‘yar hutu kuwa tuni ta fara ciwon baya. Aziza kuwa kullum ƙara fiddo sababbin programs take wanda za su yi daidai da burinta. Ga mijin Allah ya bata a hannu sai yadda ta yi da shi. Don dube san irin wannan hayaniyar ba. Sannan an bashi wata irin mata mai gigiwa, mai shirin maida shi waina a tanda. Iftihal da Abdulhakim ma sai shukuran. Komai nasu yayi daidai. Abdulhakim Kabiru Bedegi, manajin director na Nuratus World, wato shagunan Nuratu da ke birnin Paris. Mutum ne nutsatse mai sassauƙan rayuwa. Komai nasa yayi daidai da Iftihal, wadda dama ita ma ba ta da ƙarya da nuna isa a cikin al'amuranta. A ɓangaren Haiti da Imran ɗinta kuwa sai dai a ce burin Imran ya cika, na auren faran mace, ba abziniyar usuli mai jini a jiki, wadda ta fi Zainab hasken fata da murjewar jiki. Kai ka ce tocilance a cikin duhu. Sai dai fa kowanne yana ji da kansa. Ita tana jira ya fara neman soyayyarta, shi kuma yana jira a zo a tsuguna a lallashe shi. Tabɗija, baka san Haiti ba ne malam. Don haka in ma mafarki kake ka farka ko kuwa a dawwama a haka. A Sokoto kuwa Faruk ya kira wayar Zainab yana tambayar ta ina take. Ke ni fa na kusa mutuwa Zainab, na gaji. Na gaji da wannan takunkumin na mami. Rabon da in ganki fa tun kafin a ɗaura mana aure. In ba so kike in mutu ba gaskiya kar ki biye mata. Ita Haiti da yake tana da wayo ba gashi nan ba, ta san yadda ta yi ta fito suka keɓe da Imran. Sannan Aziza da Kasim fa gasu can a lambun Abba. Ke kin zauna kullum kina biye wa ƙauyancin Iftihal. Da ya murmushi mai fidda sauti. Kai yaya Faruk, ba mun gaisa ba ranar ɗaurin aure? Ni yanzu dilka ake yi min. Ya ce to in ma dai ɗinke ki ake ki taso ki zo nan ɗakin Imran. In ba haka ba Allah zan zo har nan in same ki. Sai da ta yi dariya mai isar ta sannan ta ce to bismillah. Ai ga anti Hibbani nan ita ce ma take min dilka. Ga kuma mami da mama nan a bakin ƙofar shigowa. Ya ja wani irin tsaki sannan ya wullar da waya. Ya suru hular shi wadda take kan center table ɗin Imran ya cikin gidan fu kamar guguwa. Da gaske take, mami da Hajiya Azumi ne a bakin ƙofa. Don haka da ya hango su sai ya rage taku ya koma cikin nutsuwar shi. Ya duka ya kwashi gaisuwa, suka ba shi hanya ya wuce ba tare da tambayar shi komai ba. Hakan kuma ba ƙaramin daɗi ya mishi ba. Dan bai sa amsar da zai ba su ba ko da sun tambaya. Abin da ya sani kawai shine yana tsananin son ganin matarsa, inda Halima har ya ji ɗuminta a jikinsa. Ko da ko me zai faru. Kai tsaye ya sa kai ɗakin mama, da gaske dukkan Hibbani ke mata, daga ita sai ɗaurin ƙirji. Ya zauna dab da ita yana fuskanta anti Hibbani wanda san bata ji shigowarsa ba. Ta dukufa tana ta aikinta tuƙuru, tana ta lailayewa da ƙalailayar fata jikin ‘yarta. Sallamar ma a ciki ya musu, don haka Zainab da ke fuskantar ƙofa ce kawai ta iya ganin shi. Hibbani ko sai ganin shi kawai ta yi a gabanta kafin ya soma ƙoƙarin cire riga. Nema a man dilka, ai ni ma ango ne. Hibbani ta yi salati ta yadda wanda ta kwaso a hannunta ta miƙe da sauri, sannan ta fice tana faɗi ni ban san baka da kunya ba Faruk sai yau. Duk da abin ya ba Zainab dariya amma sai ta sha mur. Haba dan Allah ya Faruk, zuwa fa za ta yi ta gaya wa su mami. Ya watso mata wani kallo, ba shiri ta kama bakinta ta ɗinki. Duk da dukkan da ke jikinta da ƙarnin ɗanyen ƙwan da ba a kai ga wankewa ba. Haka ya tarairayo kayansa yana sakin wata irin ajiyar zuciya mai ƙarfi, tare da ci gaba da abin da yake ganin shine kaɗai kwanciyar hankalinsa. Cikin ransa yana yi wa Allah mai girma godiya mara iyaka. Hibbani ta fito tana ta faɗa. Kun san Allah? Duk ku tattara matan nan ku kai su gidajen mazajensu. Bikin nan wai na menene ne? Tun ana abu cikin marmari ana dariya har ya gundure su. Gashi nan duk haƙuri da kawaici irin na Faruk kun ƙure shi, ya muku keke da keke. To wallahi in ba su kuke a mai da su mata a ɗakunan ku ba, akan idanunku, yau ɗin nan ku lulluɓe matansu ku kai musu.
Hajiya Azumi ta iso bakin ƙofar tana ƙwanƙwasawa da yatsunta, amma bata shigo ba. Daga can ta ɗaga murya tana faɗin, "Faruk, mama ce." Daga can ciki Faruk ya ɗaga murya yana faɗin, "Mama ki shigo. Dilkan da Hibbana ta kasa ƙarasa mata ne nake ƙarasa mata." Ita ma daga bakin ƙofar ta ce, "To hakan yayi kyau, amma fito sai in samu in shirya ta in kawo maka ita." Daga shi ya Zainab suka sa dariya, ya ɗan sunkuyo cikin raɗa ya ce mata, "Kin ga ai na yi maganin su." Ya sake ɗaga murya ya ce, "Allah mama ki shigo, ko ƙwarza ne ban yi wa ‘yarki ba. Hira kawai muke yi. Faruk, wai ina wasa da kai ne? Na ce ka fito ko?" Ya fito yana murmushi. Aiko yana zuwa daidai kusa da ita ta daddage ta zabga mishi rankwashi a kan shi. "Bace min da gani, mara kunyar banza." Sai da ya kai bakin ƙofa sannan ya juyo ya mata gwalo. A cikin gidan gonar Zainab da ke garin Gwarzo, walima ce ta musamman Zainab ta haɗa musu su takwas kacal. Tana sanye da wata farar wedding gown doguwa har tana jan ƙasa. Ta yi lulluɓi da farin net irin na amarya sosai, sai walƙiya take duk inda ta juya. Ta matsa jikin bishiyar goba ta ajiye 'yar ƙaramar automatic video camera ɗinta. Bata kai ga ɗagowa ba Faruk ya ƙaraso ya kwantar da kansa a bayanta. "I love you, Zainab." Kasim ya sakar masa flasha ɗin kyamara a haka. Imran da ke zaune a can gefe kan wani dutse, Haiti na zaune daga gefen kafafunsa tana ja masa yatsun kafar tasa a hankali. Suka juyo suna hango abin da ke faruwa. Wato irin soyayya da ake zubawa tsakanin Zainab da Faruk ɗinta. Ya limshe ido yana murmushi, sannan ya ce da Haiti, "Kin ga inda ake soyayya can, ba irin tamu ba." Cikin wata irin siga mai jan hankali ta ce, "Au, daga gare ni ne ma?" Ya dirgo daga kan dutsen ya kwantar da kai akan kafafunta ya rintsa idanunsa. "Na yarda daga gare ni ne, amma ni ma daga yau a daina dan Allah. I love you, I love you more than I can say. Dan Allah mu riƙe juna da amana. Ba soyayya ce ta haɗa mu ba, iyaye ne. Daga baya ƙauna ta haɗa mu. In Allah ya da ba za mu taɓa ganin ba daidai ba a rayuwar aurenmu." Ya Im, ya Im. Zainab ta riƙa kwaɗa mishi kira daga nesa cikin siririyar muryarta. "Ka taho, gashi na yi serving ɗinka abinci." Ya ce, "To Zainab ɗina." Ya kama hannun Haiti suka nufi inda suke. Makekiyar leda cin abinci ce a shimfiɗe. An shaƙe ta da warmers, sinkin foil papers da tangarayen abinci, manyan picnic ɗin coolers, su ma shaƙe suke da nau'i-nau'in kayan abinci. Ga kuma abin sha nan masu ɗan karen sanyi. A gefe kuma turƙeƙen rago ne guda an gashe shi. Yana tsaye jikin ƙarfe cikin ramin da ake gasa shi, sai yana so yake, gashi yayi lugub. Mai so ya je ya yanko iya yadda yake so ya ci. Suka so cin abinci suna nishaɗi. Aka ci aka sha aka yi hani'a. Kafin su gama duhun dare ya fara shigowa, wato an kira sallar magariba. Suka matsa daga jikin pipe ɗin da ake ban ruwa a cikin shukoki suka ɗauro alwala. Faruk ya ja musu jam'in sallar magariba, suka yi addu'o'i ta musamman a kansu domin neman zaman lafiya a tsakaninsu da kuma zuri'ar da za su haifo a gaba. Ko kafin su shafa, Inna Dubu ta aiko Halima ta kwaso mata amare za a kai su gidajensu. Faruk da Zainab suka ce da Halima ta gaya wa Inna Dubu su a nan gidan gonar za su kwana, a cikin irin bukkan nan da ake ta zamani a gidan gona. Tuni sun sa ma an sa musu katifa ɗin ɗimemiya, don haka gobe za su tafi nasu gidan da kansu. Halima ta kama baki cikin ɗimuwa, ya ɗaga mata gira yana murmushi. "Yes, muna son mu kafa tarihi ne." Ta ce, "To Allah ya tashe mu lafiya." Ta juya ta bi bayan su Imran. Har ta kusatar da su sai ta dawo ta kamo hannun Zainab. Ta ja ta gefe ta ce, "Sai kin yi haƙuri da Faruk. Dan na sha gaya miki yana matuƙar son ki. Wannan ruɓaɓɓen son na shekaru 18 duk a yau zai nuna miki shi. Ki yi dauriya, ki yi juriya, ki zama mace ta gari Zainab. Kuma in gaya miki Imran ya cika alƙawarin da ya ɗaukar min. Bamba 12 suna nan ya bani na kai miki ɗakin ki." Ta yi dariya cikin annashuwa, hasken farin watan ya ƙara haska kwalliyar amarcinta. "Yaya Halima, bani da kalmar da zan gode miki." A lokacin ne kuma Imran ya ƙaraso cikin ƙaguwa, ya kasa kunne yana faɗin, "Wai gulman me ake yi ne? In jin dai ba gulmata ba ce. Ke yaya Halima nan daɗi na da ke in biki ƙulla na kufurci ba ba kya jin daɗi." Da yake ‘yar mace da ɗan namiji suke. Ta harare shi ta juya tana faɗin, "Kai haka isa a yi na kufurcin ka? Sai dai in maka kan mai uwa da wabi. In zige Zainab ɗin ta ƙi sauraron ka." Ya saka dariya sannan ya sakalo Zainab ɗin suka shige cikin bukkarsu. Duk wani rawar jiki da karkarwar shi Zainab ta fi shi. Duk wata zaƙuwa da nuna zalamar shi Zainab ta fi shi. Duk wani ƙoƙarinsa da jarumtarsa da ƙyar ya iya gamsar da ita. Halitta tana daga cikin halittun matan da a turanci ake kiransu nymphomaniac. To amma shi ma ai namijin gaske ne. Ya yi mamaki, amma ya yi shukuran ga Allah bisa halin da ya riske ta. Ya rungume ta sosai kamar ya tsaga kirjinsa ya sanya ta. Hasken farin wata da alfijir da ya soma ketowa ya haska mashi kyakkyawar fuskarta. Cikin shauƙi ya ce, "Zainab, are you okay?" Ta gyaɗa mishi kai kawai, kamun wasu irin hawaye suka murgino a jikin kumatunta.
Tana fatan Allah ya ɗorar da soyayyarsu da rayuwarsu da Faruk cikin girma da ɗaukaka kamar yadda ta faru. Shi kuwa addu'a yake Allah ya bashi tsawon rai, ƙarfi da lafiyar da zai ci gaba da iya buƙatar gangar jikin Zainab har zuwa ranar da suka daina numfashi. Girma ya tashi, shekaru 20 a gaba. Zainab Mai Nasara na ɗaya daga cikin jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya, wato United Nations, da ke wakiltar Najeriya. Sannan memba ce a ƙungiyar tattalin arzikin ƙasa ta Afirka ta Yamma wadda aka fi sani da ECOWAS. Gaba ɗaya karatun har zuwa digiri na ƙololuwa ta yi shi ne akan tattalin arziki, wato economics, daga jami'ar Portsmouth wadda ke UK. Ɗanta na farko da ta haifa tun shekarunsu na biyu da aure, mai suna Aliyu, ta ba da shi ga Mami Nuratu tun daga shekarun yaye. Ta yi masa aure da Sa'adatu ɗiyar Haiti da Imran yana da shekaru 18. Sannan ta aurar da Rabi'atu tun tana shekaru 14. Ta kuma aurar da Nuratu wadda suke kira da Mami tun tana da shekaru 15. A nan gaba kaɗan kuma tana shirin aurar da Halima wadda suke kira da Dubu da kuma ƙanwata Hibbani waɗanda suke aji uku na sakandare. Sai ɗan autanta Sa'id mai kimanin shekaru 10 a duniya. Na ɗaga jaridar New Nigeria mai ɗauke da kanin labaran bikin cikar shekararsa 20 da aure. Ban taɓa ganin fuskokin mata da mijin da suka dace da juna irin Zainab da Faruk ba. A ƙasan hoton an rubuta "An Extraordinary Lady, Zainab Mai Nasara, in celebrating her 20th wedding anniversary", wanda aka yi a Niamey cikin wannan shekara. Duk da irin runguma mai cike da ƙauna da mai gidan nata ya mata a cikin hoton, tana kuma murmushi. Akwai wasu dunkulallun hawaye a cikin fararen idanunta. Na samu kaina da maimaita lakabin da aka yi mata, wato extraordinary. Ƙwarai, sunan ya dace da ita. Ban taɓa ganin mace mai ban mamaki irin Zainab Mai Nasara ba. Mijin da Allah ya nufe ta da samu, dukiyar da Allah ya hore mata, ilimin da Allah ya bata, da ɗaukakar da ya mata cikin ƙasarmu mai ɗimbin albarka. Bai goge ɓacin ran da ke cikin zuciyarta ba, bai shafe ɓoyayyen baƙin cikin da ke ɓoye a cikin ƙwayar idanunta ba. Allahu akbar. To, dama ai haka abin yake. Ita ƙaddara ta riga fata, kuma babu yadda mutum zai canza ƙaddararsa, sai dai fatan ƙaddarar mu ta zamo kafara a gare mu. Abokan hira, duka duka da haka muka kawo ƙarshen Girma Ya Faɗi. Da fatan darussan da ke ciki Allah ya sa su amfane mu. Abin da muka karanta daidai Allah ya haɗa mu a ladan, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wannan marubuciya Allah ya ƙara mata lafiya, ya ƙara mata hasken makaranta, ya ƙara buɗe ƙwaƙwalwarta, ya ba ta damar sake zaƙulo manyan abubuwa da suke addaba al'ummarmu domin faɗakar da mu. Sai mun haɗu a labarinmu na gaba, wanda watakila idan mun samu labari kafin sallah mu fara, in kuma ba mu samu ba, to sai dai bayan sallah za mu fara sabon labarin Allah ya sa muna raye. To ala ayyu halin dai yadda ta kasance, insha Allahu haka za a yi. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da ni. Na gode ƙwarai da bibiyata da kuke, ba kwa gajiyawa da bani ƙwarin gwiwa, comment, subscribing, liking, wani comment ɗin ma aka sai in ta dariya, saboda gaskiya kuna keeping ɗina company ƙwarai da gaske. Kuma support ɗinku yana ƙara min ƙwarin gwiwa sosai, saboda duk sanda na ga kun yi comment na wani gyara ko wani jin daɗi na abin da nake gabatarwa, yana ƙara min ƙwarin gwiwa wajen ƙara zage dantse ga cewa ni ma na kawo muku labarai masu kyau, na kuma kawo su akan lokaci yadda ya kamata. To Allah dai ya bar mu tare, Allah kuma ya bar ƙauna. Na gode.